Tun bayan ɗaukar wasu matakai da gwamnonin arewacin Najeriya suke yi na hana almajiranci a jihohinsu, wanda gwamnan jihar Zamfara, Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, ya ɗauki aniyar tallafa ma almajiran ta hanyar ba su abincin da za a rinka dafa masu a wasu daga cikin ɗaiɗaikun makarantun ne da ke jihar Zamfara, wanda sannu-sannu abubuwan suka ci gaba da kankama, wanda zuwa yanzu wannan watan shine wata na 11 da ake ci gaba da yin wannan ciyarwa a dukkanin faɗin jihar Zamfara a wasu daga cikin ɗaiɗaikun makarantun nan da ke jihar. Tun hukumar nan da ke kula da ƙungiyoyin addinin Musulunci da kuma almajirai a jihar Zamfara, wadda mai ba gwamnan jihar Zamfara shawara, Ashek Dr. Atiku Balarabe Zawiya, ke jagoranta, wanda baya ga wannan mataki da gwamnatin ta ɗauka a kansu, hakan ne yasa hukumar ta ɗauki aniyar ɗaukar wasu matakai ta hanyar yin karatun Alƙur'ani tare da neman addu'o'in zaman lafiya a jihar Zamfara, wanda a duk watan Allah Ta'ala, baya ga karance-karance Alƙur'ani da waɗannan malamai ke yi a cikin makarantar nan su, suna kuma taruwa a dukkanin ƙarshen kowane wata, wanda a wannan watan ma kamar sauran watanni hukumar ta tara dukkanin malaman waɗannan makarantar ne inda aka sauke Alƙur'ani tare da yin addu'o'in neman zaman lafiya a jihar Zamfara, wanda bayan kammala karatun ne aka kuma yi bayani cikakke akan irin alfanun irin wannan ciyarwa da gwamnatin jihar Zamfara ke yi daga bakin shugaban wannan hukuma tare da babban sakatare a wannan hukuma.
صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير وتغلق بها أبواب الشر والتعسير وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم.
وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق، والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Wannan taro Allah sa shi lafiya, ya tashi lafiya. Allah ya saka ma wannan gwamnati da alkhairi. Kuma jagororin namu Allah ya saka musu da alkhairi. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم أنت بحاجتنا هذا عليم، وبقضائها قدير، وبإجابتها قريب، وهو عليك يسير. فامن بقضائها علي يا أكرم الأكرمين، يا أجود الأجودين، يا عزيز يا غفور يا رب العالمين. رب يسر ولا تعسر. رب يسر ولا تعسر. رب يسر ولا تعسر. بجاه محمد رسول الله. بجاه قطب المكتوم خاتم المحمدية رضي الله تعالى عنه. آمين.
آمين. آمين. آمين.
اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. بجاه ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين والحمد لله.
Kamar yadda aka saba, Allah ya ƙaddari mun haɗu da nufin bayar da abin da aka saba baiwa na alkhairi zuwa ga makarantun nan allo. Wannan shine karo na 11.
Wancan karon na ce karo na 10, wani wuri na ce na 11, ina nufin watan 11. Wannan shine karo na 11. Mun fara watan 2, kuma ba a taɓa tsinke wani lokaci ba, ana yi jere da juna. Wanda yake a yau Alhamis muna da ganawa da makaranta 91, wanda yake insha Allahu gobe da yardar Ubangiji za mu gana da wasu sauran makarantun nan 30, wanda yake yau ya yi daidai da 5 ga watan 1 na miladiya 2023, wanda ya daidai da 12 ga watan Jumada Sani a hijira tana shekara 1444. Mai daraja Honorable Special Advisor Dr. Sheikh Atiku Shehu Balarabe Zawiya, Directors of the, daraktocin, ku yi haƙuri da Allah, daraktocin, shugabannin makarantun ne wanda na alƙur'anai wanda muka tare da su a nan gurin, 'yan jarida mu, musamman PRO namu Malam Muhammad Sufiyani Isa Gusau, da kuma production officer namu na program namu shine Malam Ashiru Muhammad Mafara, da Honorable Mai Biredi TV, FM Radio Bon, da duk sauran wakilan 'yan jarida wanda muke a nan tare da su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Duk da shike na yi ne yau zan bai da adadin allocation ɗin da an ka bayar a wannan hukumar. Kamar dai da kuka sani, muna da makaranta 49 wanda tun lokacin da aka fara wannan shirin har zuwa yau, kowane wata muna ba su allocation, wanda yake mun tattara adadin allocation ɗin da aka ba su makaranta 49 sau wata 11, mun samu adadin allocation 539 wanda an ka ba su abinci. Daga cikin kuma temporary schools namu, an bayar da makarantu ne na Gusau 35 wani lokaci su ɗaya a wata bayan wata. Sannan muka bai da allocation na irin wanga na gama gari na makarantun ne na temporary school, su ma irin wannan da adadi wanda ya kama na makaranta 72 sau uku, mun bai da allocation 216. Idan ka haɗa dukkan makarantun nan da suka amfana da wannan shiri tun da muka fara, makaranta 790 sun amfana da wanga shiri wanda ake 790, wanda yake idan muka tara adadi ko alƙaluma na allocation ɗin da muka ba makarantun ne a nan makaranta, mun bai da allocation watan kusan allocation kusan 26,700. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala samun wannan nasara wadda aka yi. Muna godiya. A gurguje zan faɗa, yabo ya zama dole ga wanda ya kamata a yaba shi. Na farko, ba za mu gushe ba muna tabbatar da cewa watan gwamnati ita ta a watan tabbai da gudunmuwa gagarumi na nuna sha'awa da kuma watan son gudanar da taimaka ma almajirai, wanda yake ƙarƙashin jagorancin Honorable His Excellency Honorable Bello Muhammad MON, Mutawallan Maradun, Bardan ƙasar Hausa, Khadimul Quran, Shatiman Daular Usmaniya, ya nuna jajircewa, ya nuna da cewa lalle shi ya san darajar almajirai da darajar makarantun na Alkur'ani, kuma ya ɗauki ya yi musu hidima saboda Allah. Allah ya saka mishi da alkhairi. Ba domin da amincewarsa ba, da dukkan mu ba mu nan. Na biyu, Akwai ita kanta hukuma wadda aka ɗora ma nauyin yin dokoki a cikin jihar Zamfara. Muna ƙara godiya ga jagoranta, Right Honorable Speaker Honorable Nasiru Ma'azu Magarya Sarauta. Tafidan Kanwa, Jarman Zurmi. To, ina fata a yi muna afuwa. Wanda suke mun je ziyara a wurin majalisa tare da watan shugabannin ita kanta majalisa da kuma shi kan shi chairman na kwamiti na harkar addini, watan Honorable Kabiru Hashimu Ɗan Sadau, wanda yake an karɓe mu hannu biyu, an mutunta mu, kuma mun tabbatar da mutuncin Alƙur'ani ne. Muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi. Idan muna tsara waɗanda suka bai da nasara ga cin wannan nasarar wannan shiri, dole ne a yi magana kuma mu yi jinjina ga ma'aikatar da ke kula da lamuran a local government, wanda yake jagoranta Honorable Abubakar Sarkin Fawa Dambo, Jarman Bakura, Jarman Alƙur'ani. Allah ya saka mishi alkhairi. Watan ya kasance mutum haziki kuma wanda gaskiya yana da sha'awa har cikin jininsa akan wannan shiri namu. Allah ya saka mishi alkhairi. Shi kan shi mataimakinsa ko kuma permanent secretary, Alhaji Abubakar Muhammad Barmo, Ɗan Galadima Talatan Mafara, da duk sauran ma'aikatan wannan hukumar, muna godiya. Ba za mu ci ba mu manta wani lokaci an ba mu robobi da kuloli wajen kusan 4,000. Muna godiya ƙwarai da gaske. Akwai daga cikin samun nasarar wannan aiki namu shine jagoranmu wanda shugaban wannan ma'aikatar, Honorable Special Advisor Dr. Sheikh Atiku Shehu Balarabe Zawiya. Ba shakka Allah ya sani an aza abu daidai inda ya kamata aza shi. Wata rana mun je Kano, muka tarar da wani gwani can shi ma wanda ke shugabancin harkar makarantar allo. To aka dai ittifaki idan aka dibi irin mutane waɗanda suka san darajar makarantar allo aka ba shugabanci, to in Allah da ana kaiwa gaci. So wannan dai muna ƙara godiya, kuma muna ƙara godiya ga shi kan shi wanda a Honorable Special Advisor na wannan ma'aikatar. Allah ya sani ya jajirce tsakani da Allah. A cikin wani rubutu wanda ne na ce "without fear or favor in the selection of the schools." Yeah, akwai hankuri da watan wajen zaƙulo makarantun nan da ake bayarwa, Allah ya sani tsakani da Allah muna ƙoƙari mu kamanta tsakani da Allah. Ana iya gwargwadon wanda muke yi, kuma wanda duk aka kawo muka ga bata cancanta ba, to gaskiya za a bai da shawara wannan makarantar bata cancanta ba. To kuma duk wannan ne nasarar tana tattare a kan sani wanda yake su kansu shugabanni da jagorori, musamman daraktocinmu na wannan ma'aikatar, muna jinjina musu akan da'a da biyayya, nuna ƙwazo da kuma sadaukar da kai wajen aiki tun daga manya har ƙasa. Allah ya saka musu alkhairi. Ba za mu gushe ba sai mun faɗi iyayenmu sarakunan musulunci, wanda ke mun kai ziyara farkon wannan shiri ɗin. Ina jin wurin da muka fara kaiwa, mun kai ziyara zuwa ga mai martaba Sarkin Zamfara Anka, kuma wanda yake shine shugaba na Majalisar Sarakuna ta jihar Zamfara, wanda yake a cikin gana da muka yi da shi ya tofa albarkacin bakinsa, ya yi muna addu'a, ya kuma yi fatan alkhairi, kuma muna ganin dukkan addu'o'in da suke yi ga su ana samun cin nasara.
Mun je a wajen ziyara ta biyu zuwa ga Sarkin Katsina Gusau, shi ma ya yi muna addu'o'i da sauran kuma dukkan iyayen sarakuna waɗanda muka zagaya a wurarensu. Muna godiya, Allah saka musu alkhairi. Akwai ɗaya daga cikinsu yana yi muna jawabi, ya ce to yana ba malam shawara, ya ce duk inda an ka saka ana sa ran a tabbatar da an kamanta. Don Allah ku riƙe wannan amanat. Ya ce ku sani mutane, kowa na Allah ne, amma ba kowa, eh?
Allah na kowa ne.
Ya ce Allah na kowa ne, amma kowa ba na Allah ba ne.
Ba kowa na Allah ba.
Ba kowa na Allah ba. Eh? To wannan magana ko da yaushe ina jin ta kuma ina tuna ta da a wannan ne. So Allah ya saka da alkhairi. Muna aiki da shawarwarin da suka bamu domin mun san da cewa suna jagoranci ne a bisa kan halifancin musulunci. Idan muna yabo akan nasarar da muka samu, wajibi ne mu ambaci gudunmuwar da wani babban jami'i na watsa labaru ya yi tun ba a san wa ga ma'aikatar ba har aka santa, kai wani bi ma har tun daga Maiduguri, Gombe, Kano, Kaduna, sai ka ji an ce an bugo an ce gaya ana labarun ciyarwa wannan makarantun nan. Wannan ba kowa ba ne, shine Malam Muhammad Sufyan Isa Gusau, wanda a public relation officer namu ya jajirce. Muna godiya, Allah ya saka mishi alkhairi. Akwai shirin da ake gudanarwa na almajirai wanda yake Malam Ashiru Mafara yake jagoranci akan caji full ne. Caji full ne. Full. Wanda cike Malam Ashiru Isa Mafara, Malam Ashiru Muhammad Mafara yana ƙoƙari akan wannan hauji din. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Ba za mu gushe ba face sai mun yi godiya ga dukkan 'yan jaridodinmu, musamman Honorable Mai Biredi TV. Tun da aka fara wannan shirin ba wani lokaci da aka yi shirin nan bai zo ba. Honorable, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Akwai da yawa daga cikin wakilai na 'yan jarida tun daga Pride FM, Vision Television, Bon da sauran watan da sauran ainihi a jami'an a jarida da kuma a watsa labarai, muna godiya ƙwarai, Allah saka da alkhairi. A dukkan abu wanda ake gudanarwa yana buƙatar tsaro. To dukkan jami'an tsaro muna godiya ƙwarai gare su, sun kasance suna aiki ciki da waje, ba sai na yi bayani ba dogo, ciki da waje. Kada ka yi mamakin kana ɗan Sadau ko kana Kwatarkwashi ba gan na zo ba, Honorable bai zo ba, akwai wakilan da ke zuwa suna duba kuma suna ba mu rahoto. Saboda haka da Allah ku riƙe wannan riƙo na amana wajen wannan aiki ɗin, kuma muna godiya. Su kansu masu kawo mana waɗannan abinci kowane wata, muna godiya ƙwarai gare su, muna fatar Allah ya saka musu da alkhairi. Alhaji Jabi, wanda shine a store, a wata mai store ɗin da muke ajiyar kaya, muna godiya gare shi ƙwarai da gaske, domin Allah ya sani mun san gudunmuwar da yake baiwa a wannan hauji ɗin. Allah ya saka mishi da alkhairi. Yan uwa, daga wannan zan ƙara kira gare ku, musamman makarantun ne sabbi. Muna da makaranta 72, wannan karon shine na farko gare su. Kuma ga tsarinmu, waɗannan makarantun waɗanda muka kira temporary school sau biyu ake ba su. Idan an ka baku wannan karo, to wani karo kuma za a sake baku, daga gare shi kuma za a juya zuwa ga wasu.
Da ba a juyawa da ku ba ku samu ba. Saboda haka, don Allah a sa haƙuri, kuma ku yi fata, ku yi addu'a, domin kuna da bakunan da in suka yi addu'a Allah ya sani za su ji. Ku yi addu'a Allah ya sa ku zan cikin permanent. Wata duk a ci gaba da baku. Wannan shine fatanmu. Kwanakin baya wani babban malami da muka tare da shi ya ce to har da su ma permanent ɗin, wancan abin da anka sa baiwa na 10, to suna addu'a Allah sa ya ida komawa komawa ya haka nan. So muna fatan insha Allahu, insha Allahu muna fatan Allah ya sa wannan sabuwar shekara da za mu shiga ya kasance ya fi haka nan. Kuma dukkan wani wanda adadin mutanen da suka amfana da wannan, muna addu'a Allah ya sa ku zan duka an tabbatar da ku permanent. Da ƙarshe muna kira gare ku, don Allah ku riƙe amana, kuma 'ya'yan da aka gare ku, watan ɗalibai, na tabbatar da cewa shi malami ya ɗauki ɗan makaranta ɗa ne. Saboda haka don Allah irin so ɗin nan da ake da ƙauna ta fata ta alkhairi, ku riƙe ta. Allah ya ƙara taimakon mu. Allah muna roƙonka, muna tawassuli da wannan hidima wadda mai daraja gwamna yake yi a kan watan makarantun nan Alƙur'ani. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Allah kuma ya ƙara wadata arziki da nasara baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah, muna godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala bisa ga ni'imomin shi ga baki ɗaya, wanda muka sani wanda mu sani ba, wanda yake mun tabbata ba su lissafuwa, kamar da Allah yake cewa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Da za ku dinga lissafa ni'imomin da Allah ya muku, ba za ku iya gane iyaka yawansu ba. To musamman wannan matsayi da Allah ya samu aiki a ciki na taimakon makaranta Alkur'ani masu hidima ga addinin Musulunci, da yake da su da almajiransu sun watsar da komi, sun ba addinin Allah muhimmanci da kuma karantar da ɗiyan musulmi Alkur'ani da tarbiyyar da ke cikin Alkur'ani. Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi. Muna godiya ga Allah da Allah ya samu irin wannan aiki, da yake kowa akwai abin da Allah ya sa shi, kullum muyassarun lima khuliqa lahu. Kowa Allah ya hore mishi abin da ya yi shi dan wannan abun. Wanda kaga yana aikin ɓanna, to Allah dama dan ɓanna ya yi shi, kuma ya hore mishi ɓannat. Allah ya kare mu. Wanda kaga yana aikin kirki, to dama dan kirki Allah ya yi shi, da haka Allah hore mishi wannan aiki na kirki. Allah Ubangiji ya karɓi wannan ibada tamu, kuma Allah ya saka muku da alkhairi. Godiyarmu ba ta da iyaka ga mai girma gwamna, shine Dr. Bello Muhammad Matawalle, khadimin Alkur'ani, bal khadimin Musulunci ga baki ɗaya. Koyaushe muna tuna cewa sanda duniya ta ba abu baya, kai ka zo ka huskance shi da niyyar kai za ka raya shi, ka taimake shi, to ka zama babban namiji. Ko ma yaushe mutum ya taimaki Alkur'ani da makaranta ne, ya yi abin kirki. Amma dai sanda duk duniya ta yi niyyar musguna ma Alkur'ani da mutanen Alkur'ani, har inda ake zaton za su fi kowa kishin Alkur'ani, irin kamar Kano, a ce an sa 'yan Hisba kama almajirai a titi, me amfanin wanga abu? Wanda yake Shehu Ɗahiru Bauchi radiyallahu anhu ya ce babu abun da haɗa karatun Ƙur'ani da bara illa tilas, larura ce. Ba wai dole ba ne mai karatun Ƙur'ani sai ya yi bara. To amma tun da shi da uwaye ne sun yi da za su bauta ma Allah, su tsare ilimin Alƙur'ani, su yaɗa shi, sun ba duniya baya, to shikenan sai su zo ga mai imani, mai son Alƙur'ani, ya samu lada cewa ɗan masu abin sun kaci. Duk almajiri da kaga yana yawon biɗar kuɗi, to ya saki hanya. Ko kun yi mu sani haka nan. Ɗalibin da ya damu da cewa sai ya te neman kuɗi ko ya te bara, to ba almajirin kirki ba ne. Galiban sana'a duk da zai, in lokacin makaranta zai watsat, in lokacin sallah zai watsat, dama me yake buƙata? Abin da ya ci. To in bai kai samun jari ba, ba a sana'a sai da jari, sai ya te wurin masu imani, ce bayan Allah sadaka. Kuma wannan ba harko ba ne, tun harkon Musulunci da yake an kafa daula bayan hijira, yadda ake baran nan haka ake bara zamanin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har mutum ya samu mai gidan da zai ɗauki nauyin cewa ka dunga zuwa ina baka abinci ko zan kawo maka abinci.
Wanda ba su irin Ahlus Suffa su Abu Huraira, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya samu gida in za a gida dubbi ne akai, wanda duk annan saboda mu'jiza kuma abinci ya ishe su. Abu Huraira ya ce wata rana ya bi sallallahu alaihi wasallam zuwa gida da a ci abinci na taro na bismillah. Sai manzo Allah ga wannan sallah sallallahu alaihi wasallam sai ce ka ko ga ya ce da aljanna ne. Abu Huraira ya ce ni tsaya da dai in sheka mai bushara kuma na gaban iskar abincin nan, sai in tahi kuma in dawo in ce kai bari dai in wuce ci abincin nan, in na dawo na same zan ga ame cewa manzo Allah ya aljanna ne. Bai tsaya bisharar nan ba saboda abincin da ke can na taro ne, in ya tsaya ba zai samu ba. Ga Sayyidina Ali ibn Abi Talib da zai taya kwadago ya zo ya samu tiya alkama ya zo ya abinci bayan ya azumi shi da su Fatima su Hassan su Hussein. An zo za a buɗe baki mutum ya ce bayan Allah wacce da miskini sadaka, ya ce Fadima a bashi abincin nan su haƙuri su sha ruwa. Gobe ya koma kwadago ya samu tiyar alkama guda zo a yi abinci an yi azumi za a sha ruwa. Wani zai ce bayan Allah wacce da maraya sadaka ɗauka a bashi. Jibi an yi wannan kwadagon an yi abin da za a yi an kira sallah wani ce wacce da asir wanda aka kamo ribabbe ya ce a bashi abincin nan. Saboda Allah ya ji daɗi ya ce wa yuɗimuna da'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asiran inna ma nud'imukum liwajhi illahi la nuridu jaza'an shukura. Ce su masu imani suna ci da abinci akan son abincin, ci da miskini, su ci da maraya, su ci da ribabbe, kuma sun ci su dan Allah ba su buƙatar godiya balle sakamako. To wannan abin da Allah ya ma gwamna muwafaƙar shi kenan Dr. Bello Matawalle cewa ya tausaya ma miskinai, marayu, ribabbi wanda talauci ya ribanto su. Wanda bai iya ba almajiri loma ce ‘yan iskan ga sun ɗayan mutane, kuma bai iya ba da loma abinci ne, kuma ba a damu ba. Akwai wata na bara ta daɗe ta daɗe sai Allah baki hankuri ta ce ba abun da akwai da sun bani. Haka almajiri yake, in baka bashi ba ita, in ma ka ba to mi an na tsangwama tai, sannan ka ce a kore shi, bai da yancin zama inda ya kaso kuma ɗan Najeriya ne, bai da yancin ilimin da yake so kuma ɗan Najeriya ne, bai da yancin addinin ma da yake so don ba su ƙi ba addinin ba. To da haka muna taya shi murna da godiya Allah da Allah ba shi muwafaƙa da wannan ciyarwa da yake da sauran ayyuka alkhairi. Su kansu ‘yan wuta Allah tambaye su ma salakakum fi saqar qalu lam nakum minal musallin wa lam nakum nut'imul miskin. Kai ‘yan wuta in ji Allah mun shigo da ku wuta. Shi to Allah mun dai san cikin lahim ba mu sallah, ba mu zama cikin masallata ba, kuma ba mu ci da miskini abinci. To kaga daga sallah sai mi sai ci da abinci. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ayyul islami khairun, cikin ayyukan musulunci mihi alheri, yace biyu, idamu da'am wa ifsha'u salam, ci da abinci ga mabukaci da ya da sallama da zaman aminci a cikin mutane. To gwamna ya damu da ci da almajirai wanda ba da mataimaki sai Allah, ba su da kowa sai Allah. Sannan kuma matsalar tsaro ta yi komi damun gwamna, ya yi komi wahala akan son a samu zaman lahiya. Kaga ya aiki da khairul islam. Allah ya saka mai da alkhairi. Kuma kamar yadda aka saba, kuma yadda mai girma iya sai muku bayani cewa muna godiya gare ku, musamman na farko farkon nan wanda muna fatan waɗanda aka ɗebo yanzu su yi koyi da su. Da ba su riƙe amana ba to da ba a kawo yanzu ba. Da mun iske suna shiryawa da lumo na kasuwa da an ɗauka ta a sayar ko su kimshe ko su yi wani abu na son zuciya, da ba yanzu ba a kawo nan ba. Muna godiya gare ku idan kuka tsare amana, Allah ya saka muku da alkhairi. Sannan ES ya yi godiya ga mutane da dama tun daga mai girma gwamna har ya zuwa kowa da kowa, amma ya toya manci da albasa. Da ba mu samu ES na ƙwarai ba, executive secretary, wallahi da ba a ɗauki amare da guda ba da kiɗa. Wallahi kowa ya san fitina al'umma, dukiya, mata. To wanda yake irin shi ƙwararren masani wanda ko Najeriya ga an ka ba shi zai riƙa ta da kyau. Ya san ciki, ya san waje, ya san sama, ya san ƙasa, tunda an haɗa ilimin boko da Ƙur'ani. Amma a ɗauko dukiya a bashi a ce to kuma tsare amana ana kallon ka. Shi da ya ce muna da masu kallon ku ba su kaɗai ba, har muna ana kallon mu. Duk abin da ya motsi ne Allah zai sa a san cewa ga abin da ya yi. To amma a ce ya tsare wannan amana, na tabbatar da abokan shi 'yan boko, haɗa kai ma ka yi haƙuri a cewa ga ɗan boko, suna ganin wauta ta na cewa a kawo miliyan kaza a baka duk wata, amma kuma ka yi haƙuri. Akwai wanda ya ce mishi wallahi ni in mu ne miliyan wacce zai fara da warewa, sai ya ware miliyan 5 duk wata nashi ne. Ka gani? To kuma ba wanda bai son kuɗi, komi kuɗin mutum ba wanda bai son kuɗi, amma haga mutum ya daure ya yi son sakamakon Allah bai saka wannan, dole mu yi godiya gare. Ni na aza ya kiɗa ganga ta da kai ne yamma kai ne kirari, kamar yadda Firimiya ya ce in ba kiɗa ganga kan ba, ba mai kiɗa ma. Sai ya zuba taimakon ta zaƙi sai ya ƙi saboda tawalu'i. Bara dai muna godiya, kuma muna fatan iyalinka da namu su gade ka wurin wannan ƙana'a zuci da jin tsoron Allah da kuma tausayi. Ba ka mamaki duk dariya ga da ya kai sai ka rashin gaskiya. Ko ni so in kauce, sai ya ce a'a ba yiwa. Bai san wai cewa ya lallaba ba in ka rashin gaskiya, a'a, ka dai tsaya gaskiyar nan. To don haka wallahi muna godiya kuma muna alfahari da kai, Allah ya sani. Allah ya saka da alkhairi. Sannan muna godiya ga dukkan malamai ga baki ɗaya, musamman kamar yadda ya ce yabon gwarzo ya zama dole gwani ma Khalifa Malam Salisu na huce. An roƙi cewa duk Allah ku taimaki mai girma gwamna da addu'a a samu zaman lafiya matabbaci a jihar mu, kuma Allah ya biya nashi dukkan bukatu ga baki ɗaya. Allah ya tsaya mai da ya tsaya ma khadiman Alkur'ani su ne makaranta. To banda addu'a ta gama gari, Malam Salisu ya kawo muna wata gudunmawa da sun kai ya kaɗan daga cikin tsakuro. Ya sa zawoyin da a tare shi makarantu suna karatun hasbunallahu wa ni'mal wakil don neman tsari matabbaci da zaman lafiya da biyan bukatu mai girma gwamna da mu baki ɗaya. Har an yi hasbunallahu wa ni'mal wakil miliyan 50, ba a bashi ko kwabo nawa ga addu'a ba. Sannan ya sa an ya laɗifu ya laɗifu miliyan 50 banda sauka Alƙur'ani da ake ta yi ko ina. Ya ce ga sanda ya rubuta wannan an yi 11 kuma ba a dakata ba. Sannan wasu wajen makaranta 100 ba su kawo nasu adadin da sun kai ba. Yau Malam Salisu muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya karɓi wannan hidima da ake ta yi. Kuma muna roƙonku da Allah a yi ƙoƙari, hal jaza'ul ihsan illa al ihsan. Duk abin da mun kawa mai girma gwamna, wallahi ba mu biya shi ba. Ko ce wanda ya duk inda an ka koro almajiri ya dawo zawar sha uwa ta sha uba ne, kai ya ba mu komi, wanga ya ishe mu. Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah ya biya mai bukatun shi baki ɗaya, albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ƙarshe, kamar yadda ya ba da haƙuri ga waɗanda muka jawo yanzu, mun daɗe muna son mu jawo ku. To amma in dambu ya yawa bai jin mai, ko da yake wani sarki ya ce wai ma abba da yawa ba. Ya ce a kawo dambu aka kawo cikin masaki, ya ce a ta zuba gare wani, sai da mai ya taso. To muna fatan kamar yadda aka yi wani bishara, gwamna ya faɗi cewa insha Allah in ya dawo gwamna, to wannan so mataɓi ne. Farkon abin nan ganiya ta duk almajirin da an Zamfara ba zai bara ba, shi zai bashi abinci, shi zai bashi tufahi, inda ba ɗakin kwana shi zai yi, inda ba wurin karatu shi zai yi, zai sa sola. Wallahi haka aniya ta kuma bai canza ba yanzu. Don haka mu yi addu'a, Allah ya biya buƙatar shi, Allah ya tabbatar da wannan. Har mu ga ana yawo da motocin asibiti makaranta makaranta, kowane lungu da saƙo ana kai muna magani a ɗauko marasa lafiya. Duk da alhamdulillah muna gabatar da godiyar mu, mu Zawiya an fara an muna asibiti ta makarantar mu ce ita kaɗai, kuma har gadajen kwanciya akwai da komi a cikin asibitin. Muna godiya ga gwamnati, musamman mataimakin gwamna da CSDP da suka yi wannan aiki, kuma har an fara cin gajiya. Allah ya saka da alkhairi. Muna godiya ga mutanen da kai ta kawo muna gudunmuwar sayan magani daga wurare da dama. Mutum zai aiko da kuɗi ya ce a sayi magani a sa asibitin Zawiya. To ba Zawiya kaɗai ba, duk makarantar da a Zamfara gwamna ne ya irin wannan. Allah ya taimake shi, Allah ya saka muku da alkhairi. Da kuka zo lafiya, Allah ya mai da ku gida lafiya. Allah ya ƙara muku ƙarfin gwiwa da ikhlasi a cikin wannan hidima ta Alƙur'ani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Duk lokacin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi ma bawansa ni'ima, to farkon abin da ya kamata ya fara faɗa shine ya gode ma Allah. Saboda haka 'yan uwa, abokanai na da malamai na, mu ce alhamdulillah. Domin Allah tabaraka wa ta'ala ya yi mana arziki Na ainihin jajirtattu, tun daga mai daraja gwamnan jiha na irin jajircewa da ya yi, kamar yadda shugabanninmu suke faɗa cewa ko ina korowa ake yi, almajirai korarsu ake yi, wasu a kore su a ɗauko su da mota a je a zubar da su, wasu kuma a ɗauko su in an kawo su wajen garinsu a zubar da su, wasu ma haka ake zuwa da su ba su da lafiya. Amma mai daraja gwamna ya ɗauka cewa duka a zo mai shi, duk wanda baya son almajirai to ya kawo musu su. Kuma almajiran nan mun san cewa su ne ahalin Allah. Ubangiji baya da ahali, wanda ma'ana ɗabi'a ce ta ɗan adam shi ke da ahali, amma Ubangiji ya ce makarantan Alƙur'ani su ne ahalina. Saboda haka muna gode ma Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya ba mu wannan jajirtaccen gwamna na irin wannan ƙoƙari da ya yi, da kuma ainihin wayanda suke shugabanni wanda mun ji dai tarihinsu kuma mun san ainihin manufansu na aikin alkhairi. Allah Ubangiji ya ƙara ƙarfafa su, Allah ya saka masu da dukkanin alkhairi. Mu kuma da ake ba wannan amana ta ciyarwa, to mu ƙara jajircewa akan ainihin ci gaba domin mu samu wannan abubuwan su ci gaba da kuma ainihin gurin mai martaba mai daraja ya cika. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tabbatar da dukkanin alkhairi. Allah ya ba da nasara, Allah ya ba da dacewa, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu dawwammamen zaman lafiya da aminci, albarkan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك، وقد دعوناك كما أمرتنا وأجبناك كما وعدتنا، يا ذا الجلال والإكرام، يا أكرم الأكرمين، يا أرحم الراحمين، يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.
Kamar da kuka ji bayanai su gabata daga bakin mai girma mai ba gwamna shawara da mai girma sakataren zartarwa na wannan ma'aikata, idan muka yi dibi da su za mu ga cewa dama tun harko ba abu bane wanda za mu tsaya muna mamaki a kansu game da irin gwagwarmayar da mai girma gwamna ya ɗauko na cewa a maikar da almajirai ko duk inda aka koro su a dawo da su lokacin da ana cikin ƙarnin da ake kyamarsu. Zamfara ta yi suna ga irin wannan gwagwarmayar tun harko, tun shigowar siyasa ta wannan ƙarni. In kuna iya tuna lokacin mai girma zababben gwamna na farko na jihar Zamfara, mai girma gwamnan jiha Alhaji Sani, tsohon gwamnan jiha Alhaji Sani Yariman Bakura, lokacin da ya ɗauko jaddada shari'ar musulunci, lokacin da karnan ƙasashen waje suka hito suna ta haushi, ya ɗauko abun da bai iya, ya yi mi, ya yi mi, ana ganin kamar ba zai yiwu ba. Kuma Allah cikin ikon shi ya ba da nasara, aka jaddada abubuwan nan, kuma muka samu canji jihar Zamfara fiye da ake sa tsammani, wanda ya zan har yanzu muna ganin wasu daga cikin ribobin da Allah ya sa aka samu na ƙaddamar da wannan shari'a. Kun ga ashe ba abun mamaki ba ne wannan gwamna namu na yanzu da Allah ya kaddare shi ya ba shi fasaha cewa duk inda aka koro almajiri da wata jiha ko da wata ƙasa ya yi nan. Kun ga kenan dama ya sani, kuma dama yana cikin waccan gwamnati wadda aka yi waccan gwagwarmaya da ita. Haka zalika su malam su ne waccan gwagwarmaya ta wancan ta karon harko ta shari'a, kuma ga yanzu Allah ya kaddarta da su aka wannan tahiya. Dan saboda haka nan sai mu ƙara gode ma Allah da ya nuna mana wannan lokaci na cewa sun yi waccan gwagwarmaya ta farko, kuma yanzu ga ta ana yi tare da su. Allah Ubangiji saka musu da alheri. Allah Ubangiji saka mu gwamna da alheri. Allah Ubangiji tabbatar mana da wannan zama lahiya. Allah Ubangiji abinda muke tsoro Allah ya kawo mana da shi.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.